Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'ad, ya ‘yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan tasha mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum kuma insha Allahu yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fito muku da muhimmin sirri a wannan gida mai tarin albarka. Wannan sirri ne na tsari. Kuma shi wannan sirri da kuke ganin shi ba a keɓance shi da tsarin abu guda ba, ko a ce ko sai shago kaɗai, ko sai gidanka kaɗai, ko sai motarka kaɗai. Kai kanka ka iya rataya ma jikinka wannan tsari, kai aiki da shi, Allah ya baka kariya bi iznillahi ta'ala. Wanda duk yake jin fargaba kuma ko wani tsoron wasu abubuwa da sauransu, to insha Allahu ya yi ƙoƙari ya rubuta wannan sirri kamar yadda muka nuna muku shi haka. To insha Allahu a yi aiki da shi, za a samu aminci insha Allahu. Babu wani abu wanda zai tsorata ka ko kuma wani abu wanda zai cutar da kai idan har ka aikata wannan sirri insha Allahu. ‘Ya'yan uwa, ana rubuta wannan sirri kamar yadda kuka ga wannan hatimi a tsakiya, sai can sama ga rubutu nan, in kulli nafsin lamma alaiha hafiz, in kulli nafsin lamma alaiha hafiz. Haka ake rubutawa. Sannan shi wannan hatimi da kuke gani kamar haka, yanda ake so a cike shi, kamar yadda aka sa wannan na sama, to nan gefe ma ana so a rubuta in kulli nafsin lamma alaiha hafiz. Dama, hagu, sama, ƙasa, kamar da yadda yake a kewaye shi da wannan rubutu. To idan an kewaye shi da wannan rubutu, to bi iznillahi ta'ala, sai kuma daga ƙasa sai kuma a rubuta in kulli nafsin lamma alaiha hafiz a ƙafa 11. To idan an rubuta haka, sai a nannaɗe takardar, sai a yi laya, sai a kai ma baduku ya ɗinke. Sai a yi laya a kai ma baduku ya ɗinke. To ma damar bi iznillahi wannan laya tana tare da kai, to insha Allahu babu wani abin da zai iya cutar da kai. Allah zai baka tsaro, tsaro mai girma bi iznillahi ta'ala. Za a iya sanya ma shago a rubuta kamar haka, a sanya a ƙofar shago, shagon ka ba dai ɓarawo ba insha Allahu. Haka kuma za a iya rubuta a sanya a bakin ƙofar gida, shi ma daga nan wajen shigowa, to shi ma insha Allahu gidanka ba dai ɓarawo ba. Haka kuma kana iya rubuta a gefen lambunka ko fadamarka, inda kake kana tunanin ana shigowa ana yi ma sata, to ka rubuta a nan wajen, Allah zai baka tsaro a cikin wannan abu kamar yadda dai aka gan shi insha Allahu. ‘Yan uwa, kada a manta dai wannan sirrika da ake ta turowa, ‘yan uwa a rinƙa aikatawa domin mu mun tabbatar da ingancinsu don kuma ku tabbatas.
Daga nan muke taƙaita bayaninmu, sai idan Allah ya kai mu wani lokaci domin fitowa da wani muhimmin sirrin. Wannan dai goron Juma'a ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.